Tashi hadisi na biyu ko a babin khiyar, haka ne na
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. قال المؤلف رحمه الله: وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البائع والمبتاع بالخيار حتى يتفرقا، إلا أن تكون صفقة خيار، ولا يحل له أن يفارقه خشية أن يستليفه. رواه الخمسة إلا ابن ماجه، ورواه الدارقطني وابن خزيمة وابن جارود، وفي رواية: حتى يتفرقا عن مكانهما. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: ذكر رجل للنبي صلى الله عليه وسلم أنه يخطئ في البيوع، فقال: إذا بايعت فقل لا خلافة. متفق عليه. باب الربا. عن جابر رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا ومواكله وكاتبه وشاهديه، وقال: هم سواء. رواه مسلم. وللبخاري نحوه من حديث أبي جحيفة. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الربا 73 بابا، أيسرها مثل أن ينكح الرجل أمه، وإن أربى الربا عرض الرجل المسلم. رواه ابن ماجه مختصرا، والحاكم بتمامه وصححه. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبيع الذهب بالذهب إلا مثلا بمثل، ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تبيعوا الورق بالورق إلا مثلا بمثل، ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تبيعوا منها غائبا بنجاز. متفق عليه. وعن عبادة بن مسلم.
نعم. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البائع والمبتاع بالخيار حتى يتفرقا، إلا أن يكونا صفقة خيار، ولا يحل له أن يفارقه خشية أن يستقيله. رواه الخمسة إلا ابن ماجه، ورواه دارقطني وابن خزيمة، ورواه جارود وابن جارود، وفي رواية: حتى يتفرقا عن مكانهما. Wani hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Amr bin Shu'aib ya rawaito shi, an abihi, daga babansa, an jaddihi, daga kakansa, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su baki ɗaya, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alba'i'u, mai siyarwa, wal mubta'u, da mai siya, bil khiyar, suna cikin zaɓi, hatta ya tafarraqa, har su rabu, ma'ana zaɓin zartar da ciniki ko katse ko ci. Yace illa an takuna safaqata khiyari, sai dai idan ya zama sun shafe wannan zaɓin. Wala yahillu lahu an yufariqahu, bai halatta ba ya rabu da shi, khashiyata an yastaqilahu, tsoron kar a warware ciniki. Rawahu al-khamsa, mutum biyar suka rawaito, illa Ibn Majah, amma ban da Ibn Majah a ciki. Sai Imamu Daraqutni ya rawaito, sai Ibn Khuzaima ya rawaito, sai Ibn Jarud ya rawaito. Wa fi ruwaya, a wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ya ce hatta ya tafarraqa, har sai sun rabu, an makani ma, daga gurin da aka kulla wannan ciniki. Na fata gane. Kun ga wannan hadisi yana tabbatar mana da me? Khiyaril majlis, khiyaril majlis, cewa har yanzu nan shari'a ta tabbatar mana da cewa a duk lokacin da aka kulla ciniki tsakanin mutum biyu, to akwai abin da ake kira khiyaril majlis. Tsawonsa daga lokacin da aka kulla ciniki zuwa ɗaya ya rabu da ɗaya. Daga lokacin da aka kulla ciniki zuwa ɗaya ya rabu da ɗaya. Ina fata an gane. Saboda haka in dai an yi wannan cinikin, wannan khiyar ɗin yana ko tabbatarwa ko rashin tabbatarwa. Ka siya, an yi ciniki, kai ta juya shi, kana ta inda inda, kana ta waɗe waɗe, har zuwa ka tabbatar da cewa na siya, ciniki ya faɗa. Ko ka tabbatar da cewa kai akwai matsala, kuɗin nan nake so, malam dubo min kuɗi na a cikin banki na kaga na duba, na fasa wannan ciniki. Ya danganta da wanda ka zaɓa wa kanka. Sai Annabi ya ce illa an takuna safaqata khiyar. Malamai sun fassara safaqata khiyar da fassara guda biyu. Ina fata an gane. Suke cewa fassara ta ɗaya shine imma ya zama tsakanin mai siya da siyarwa an cire sharaɗin zaɓi, cewa zan siyar maka da wannan abun amma muna gamawa ciniki ya faɗa. Ina fata an gane. Ba wani maganin sharaɗin zaɓi. Ina fata an gane. Ba wani maganin, an cire wannan. Da mun siyar an gama, ciniki ya faɗi. Ina fata an gane. Ko kuma ya zama tsakaninsu akwai yarjejeniya, akwai abin da suka zaɓa wa kansu a tsakaninsu kuma suka haɗu a kai. Ko idan na siyar maka, to yanzu muna gama magana, ba sai mun rabu ba, zuwa kaza ciniki ya faɗa, ko dai wani abu da su suka zaɓa wa kansu suka haɗu. To wannan shine yake cewa illa an yakuna safaqata khiyar. Kenan za su iya rushe wannan khiyar ɗin, za kuma su iya tabbatar da shi a junansu. Al-muslimuna ala shurutihim, wannan shari'a ta ba su dama. Musulmai suna nan akan sharaɗin da suka ainihin sanya wa kansu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta ba ka sai abu a gurin mutum sai kai maza ka tafi daga gurin, saboda ba shi da damar da zai ce ya fasa sayan wani, ya fasa ciniki. Kai maza ka bar gurin sai ka dawo. Kaga daga an yi yana cewa magana fasa, suka ce ai la ya tafarraqa wa tafarraqna. Mun riga mun rabu. Saboda haka ba maganar kaza. Annabi ya ce wannan bai halatta ba. Ka ba wa mutum dama tun da shari'a ta ba shi dama.
No.
Idan wannan kake so, ku sanya sharaɗi a junanku cewa babu maganar rabuwa. An gane ko?
No.
Sai malamai suka kawo maganar Abdullahi bin Umar cewa shi idan ya sai abu a lokacin da baya so a ware ciniki, yana tafiya ya dawo sai ce ai ciniki ya fada. Suka ce da yiwuwar ya zama wannan hadisin bai je wa Abdullahi bin Umar ba, bai san wannan hanin ba, haka shine dalilin da yasa yake aikata. Wannan shine abin da malamai suka fitar. Ina fata an gane.
No.
Allah ya samu dace. Hadisi ne ingantacce, malamai sun rawaito shi kuma sun ce hadisi ne ingantacce. A wata ruwayar Annabi ya ce hatta ya tafarraqa an makanihima, su rabu daga gurin da aka kulla ciniki. Daga zarar sun rabu, wancan ya tafi can, wancan ya tafi can, to shikenan ainihin ciniki ya faɗa. Allah ya samu dace. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala ذكر رجل للنبي صلى الله عليه وسلم أنه يخدع في البيوع، فقال: إذا بايعت فقل لا خلابة. متفق عليه. عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال yake cewa ذكر رجل للنبي صلى الله عليه وسلم, an ambaci ko wani mutum ya ambata wa Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu yuqda'u fil biyu, cewa shi in dai yayi ciniki majority yaudarar sa ake, in dai ya sai abu sai ya samu matsala.
Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, idza bay'ata, idan ka sai abu, fa kul, ka ce, la qilabata, babu yaudara a cikin wannan ciniki. Muttafaqun alayh. Ma'ana duk abin da ka siya to ka ce ba yaudara. Idan aka sami yaudara ba, kun ga ba maganar ciniki kenan, ciniki ya ɓaci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi ne daga cikin sahabbai, shi irin mutanen nan ne ba su da wayo sosai. Ina fata an gane, ba shi da wayo sosai. Maganar ai masa wayo a ba kayan gabas ba ne, abu ne mai sauƙin gaske. To duk lokacin da ya je ciniki, ko dai a yi masa wayo a daɗa masa kuɗin da ba na abun ba, ko kuma a bashi abun da ba shi kenan ba. Ina fata an gane, da ya kawo kuka gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, to kaga wannan shine abin da ake kira al-gabnu. Kuma idan an samu wannan gabnu, malamai suke cewa akan iya tashin ciniki ta dalilin cewa an yaudare shi saboda sauƙin hankalinsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, idan ka je za ka yi ciniki to ka ce ba yaudara, la qilabata.
Na'am.
Sannan duk abin da ka siyo na baka damar zaɓi na kwana 3. An gane, duk abin da ka siya ba a yi kwana 3 ba, za ka iya mai da shi a baka kuɗin. Haka kuma Allah subhanahu wataala ya bashi tsawon rai har zamanin Sayyidina Usman da Nana da abin da ya siya in bai masa ba ko in ya ga an yaudare shi, sai ya koma da shi a bashi kuɗinsa. Take kuma sahabbai za su tabbatar da cewa lallai wannan annabi ya tabbatar masa da zaɓi na tsawon kwana 3. Saboda haka duk abin da ya siya ƙasa da kwana 3 za a iya maida masa da kuɗinsa in ya ce ya fasa. Ina fata an gane wannan. Wasu malamai suna ganin ya keɓanta ne gare shi, wasu kuma suna ganin duk wanda yake da irin wannan nau'i na yana da ɗan wauta ba yana da sauƙin hankali, ba zai iya fahimtar abubuwa ba, shi ma hukuncin ya hau kansa. Ala ayyi hali, Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen abin da yake cikin babul khiyar. Daga nan za mu shiga babul riba. Babin da yake magana akan arriba. Ina fata an gane. A Hausa ma haka muke cewa da ita riba. Ko ba haka ba? Ma'anar riba shine az-ziyada. Ina fata an gane. A larabci aka ce riba ana nufin az-ziyada. Ko ihtazzat wa rabat. Falamma anzalna alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat. Kaga sai ta duku, sai a yi kaza da sauransu. An gane ko? Malamai suka ce ana yutlaqu riba ala kulli bai'in ma'dum. Ana sakin kalmar riba akan duk wani ciniki wanda yake haramtacce in ka ɗauke ta da ma'anarta mai faɗi. Duk wani ciniki da ya haramta to sai a ce wannan riba ta shigo ciki. Riba al'amari ne wanda yake mai girma. Musulunci da hadisai sun yi jan hankali akan riba ba kaɗan ba, ma'ana Ƙur'ani da hadisi zan ce sun yi jan hankali akan riba ba kaɗan ba. Innal ladina ya'kuluna riba
لا يقومون إلا كما يقوم الذي
yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ina fata an gane. Menene farkon aya? Alladhina ya'kuluna riba. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ina fata an gane. Hakika masu cin riba a duniya a ranar tashin alkiyama za su tashi kamar mutumin da aljani yake make shi, kamar mai farfadiya. Haka za su tashi suna kuka suna kaza a ranar tashin alkiyama dalilin cewa suna cin riba. Ina fata an gane wannan. Sannan da yawa za ku gani nususus shari'a, Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda yake cin riba to ya shirya kamar yana shirya gabaran yaƙi ne da Allah subhanahu wataala. Ko idan ba za ku daina ba, fahdharu bi harbin min Allah, ku shirya ku fito za ku gwabza yaƙi da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka riba haramun. Kwaman dukiya ta sata ko wacce take ba halal ba, idan mutum ya ɗauka ya ci abu da ita, Tsoka ta tuttuɓo da wannan abin da ya ci, wuta ita ta fi cancanta da wannan gurin. To ina kuma ga riba? Ina ba ta gane, ina kuma ga dukiyar da take ta riba? Allah ya raba mu da riba.
Amin.
Allah ya samu dace.
Amin.
Hadisi na farko, an Jabir radiyallahu anhu qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam akila riba wa muwakkilaha wa katibaha wa shahidaihi wa qala hum sawa'un. Rawahu Muslim wa fil Bukhari nahwuhu min hadisi Abi Juhayfa. Wani hadisi na Jabir radiyallahu anhu kala yake cewa la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama akilu riba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya la'anci mai cin riba, wanda yake cin riba annabi ya la'anci shi, Allah ya la'anci shi. Wa muwakkilaha, da wanda aka dora akan dukiyar riba, wata hada-hadar kasuwanci ake ta riba, sai aka ɗora mutum a kai aka ce shi ne wakili, shi ma an la'ance shi, Allah ya kiyaye. Wa shahidai, da wanda suka yi shaida, su ma an la'ance su. Wa qal, annabi ya ce hum sawa'u, gaba ɗayan su duk ɗaya su wajen azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Muslim ya rawaito, Imam Bukhari ma ya rawaito. Ina fata an gane. Wannan hadisin malamai sun tattauna na
Ni nawa akwai wakati
wakati bai ha
na
Katibai.
eh wakati ba na tsallake shi ne ban fassara ba.
Wakati.
To akwai wakati ba da mai rubutu, sakatare na kamfanin riba, shi ma la'ananne ne, Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Haka malamai sun tattauna yadda aka jera waɗannan bayan Allah, kaga kenan ita riba haramcinta har ya kai ba iya mutum ɗaya ne ma zai zama cikin wannan ɗin ba.
Na.
Da duk wanda aka ɗora na farko, kaga an ce wanda yake ci, wala shi ne mai kuɗin, ko kuma kuɗin ne ake aiki ake biyan sa da shi, kuma ya san wannan kuɗin na riba ne, shi ma in ya ci ya ci wannan daban ɗin. Allah ya kiyaye. Saboda haka la'ana ta same shi saboda ci da ya yi na wannan riba. Ina fatan mun gane. Amma wanda aka ɗora aiki da sakatare da masu shaida, la'ana ta kama su ne saboda suna taimakawa akan a tabbatar da wannan riba. Ina fata an gane karatu. Duk wanda ya nuni zuwa ga aikin sharri kamar wanda ya aikata, wanda ya nuni zuwa ga alkhairi kamar wanda ya aikata. Ina fata kun ga taimakon da suka yi a yi wannan aikin sai sa su ma la'ana ta hau, suka shiga cikin la'anar Allah subhanahu wataala saboda sun taimaka a yi ta'ammuli ko a ci riba. Fata an gane. Ba kuma za ka yi ta ƙaryar uzuri ba, ka ce ai uzuri ai la, dole ka nema wa kanka mafaka. Duk abin da zai jawo maka la'anar Allah subhanahu wataala ba abu ne mai sauƙi ba. Gara ka rasa komai a duniya ka mutu ka samu rahamar Allah subhanahu wataala, wannan shi ya fi maka komai daɗi. Saboda a ce ka zo ka gama morewa kana ba kanka uzurin ƙarya, ka mutu ka je Ubangiji subhanahu wataala ya kama ka ka rasa yadda za ka. Ina fata an gane. Haka wannan sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyaye. Wannan ma da ya fara kawo hadisan da suke magana akan narko na riba kafin mu je kan riba. A fata an gane karatu. Mun dai ji tafsirin da dai malamai sun ce duk wani kasuwanci wanda yake na haram, saboda ya zama riba. Dan idan aka ce yau ga wani kamfani aikin su sai da giya, kun ga kuɗin su ya zama riba. Ko ba haka ba? Ya aka ce yau ga wani kamfani aikin su ba da bashi su daɗa wa mutane, kuɗin su ya zama kuɗin riba. Ina fata an gane karatu. Haka haka duk za ka yi ta lissafawa duk nau'i na kasuwanci wanda yake na haram, to lalle yakan shiga cikin ainihin riba, Allah ya kiyaye mu. Hadisi na gaba, wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala الربا 73 بابا، أيسرها مثل أن ينكح الرجل أمه، وإن Irdu rajulil muslim. Subhanallah. Rawahu Ibn Majah mukhtasaran wal Hakim bi tamamihi wa sahahu. Wala hadisi na Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, arriba 73 baba, riba tana da babi 73. Aisaruha, wanda ya fi kowanne sauƙi a ciki, mislu an yanki rajulu umma, kamar mutum ya auri mahaifiyarsa. Wa inna arbar riba, mafi girman riba, irdun rajulil muslim, mutuncin mutum musulmi, ita ce ribar da ta fi kowace muni. Allah ya kiyaye. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito hadisin muktasar, almana a taƙaice. Imam Hakim ya rawaito shi gaba ɗayan sa bi tamami, ya ce kuma hadisi ne wanda yake sahih. A fata an gane. Malamai sun tattauna, sun kawo ayoyi da yawa, musamman Allah subhanahu wa ta'ala da yake faɗa, fal yahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna, wanda suke saba wa al'amarin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, su ji tsoron kada fitina ta same su ko wata azaba mai raɗaɗi ta same su a nan gidan duniya. Ina fata an gane. Sannan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim.
أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Bai kamata da mumini da mumina idan Allah da manzansa suka zartar da wani abu ka ji kana da zaɓi akan wannan abun da Allah da manzansa suka zartar ba. Ina fata an gane. Bi da haka malamai suka tattauna irin wannan narko da irin kaza da aka kawo game da wanda ya saba wa al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna maka girman riba. Sannan da irin wannan hadisin da muka karanta cewa tana da babi 73, mafi sauƙi shine kamar mutum ya auri mahaifiyarsa a billah. Ku duba ku ga a hankalce ma a zahirance munin abu
Sosai.
a fatan gane.
Na'am.
Bayan shari'a ta haramta cewa mutum ya auri ƴar uwar mahaifiyarsa ma shari'a ta haramta, ballantana mahaifiya. To kun ga jin da kallon munin abun zai nuna maka girman riba, cewa ashe lalle riba ba ƙaramin laifi ba ne, lalle riba ba ƙaramar musiba ba ce. Ka duk yadda mutum zai je ya dawo, wajibi ne ya hana kansa faɗawa cikin riba. Hatta bankuna da suke ta'ammuli da kuɗi na riba, wajibi ne mutum ya yi ƙoƙarin tantance tsakanin kuɗinsa da kuɗin riba, interest da ake ƙara masa. Daga zaran ya gane wannan kuɗin riban, to ya ɗiba ya je ya san me zai yi da su. Amma in dai ya ci, to lalle ya ci wani abu na daban. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Kaga haramun ne a yi ta'ammuli da ainihin riba. Za mu ji yadda take shiga cikin kasuwanci da yadda take shiga cikin abubuwa da sauransu. Idan muka ji sai mu ƙoƙarin kiyaye. Sannan kuma yana da kyau, ina ganin Malam Jafar ya taɓa yin maganar nan cewa yana da kyau a ce musulmai suna buɗe tunani ya za su samar wa da kansu bankuna na musulunci wanda suke ba sa ta'ammuli da riba. Alhamdulillah, ga shi na fara samu ɗaya, biyu, uku haka da sauransu. Ya fi maka sauƙi ka duba ka yi ta'ammuli da su sama da ka tafi yadda za su rinƙa ɗora maka ainihin kuɗin riba, ko kuma kana taimaka musu wajen ci gaba da yaɗa wannan ribar tasu. Kai ba za ka shiga cikin la'ana ba, tunda kai ka yi abu ne a kan ba yadda ka iya, ba ka da wurin gudu, ba ka da wurin tsira, wala Allah dole ne sai ka yi ta'ammuli da su ko makamancin haka. Ina fata an gane. Amma ka ga wanda ya je ya yi aiki a ciki ko aka sa shi ko aka ɗora shi ko kaza da sauransu, wannan shi ne wanda za a iya cewa yana cikin la'ana. Duk abin da za a ba shi ya ci ko ya ciyar da iyalinsa ya zama wuta ce suke ci. Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Kuma za ka samu wannan shine irin aƙidar da Daga cikin ƙasashen da aka fara samun bankunan musulunci akwai Amerika, saboda suna so su kiyaye tattalin arziki, suna so su samu kaza, suna son haka. Sun san duk abin da aka ce gashi an yi shi, an bi ƙa'idar shari'a, to insha Allah za a samu albarka a ciki, za a samu nasara a ciki. Sun san kuma duk inda aka yi abu aka ɗora shi ba a kan wakafi na shari'a ba, to dole sai an samu matsala a cikin wannan, dole sai an samu matsala. To shi yasa suka ban mu da waɗannan. Lokacin da aka zo za a yi ma aka yi ta kikikaka, ana ganin abun zai yiwu, ba zai yiwu ba, a yi ba a yi ba, haka haka aka yi ta fama da sauransu, har dai Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin tabbatar da abin da sauransu. Da kuma aka fara samun matsala, sai ka ji mutanen mu suna ta Allah wadarai da abin. Maimakon su yi addu'a Allah ya gyara mana, mun samu sauƙi, mun samu hanyar da za mu tsaftace kuɗinmu ga barin riba, su tashi su ta addu'a cikin dare suna roƙon Allah, sai aka rinka tsinewa abin. Mutane suka rinka kwashe kuɗaɗen su suka yi kaza da sauransu. Allah ya samu dace. Allah kuma ya raba mu da ainihin riba da kuma ta'ammuli da ita. Hadisi na gaba, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: la tabi'u adh-dhahaba bil-dhahabi illa mithlan bi mithl wa la tashifu ba'daha ala ba'd wa la tabi'u al-warqa bil-warqi illa mithlan bi mithl wa la tashifu ba'daha ala ba'd ولا تبيعوا منها غائبا بنازك. متفق عليه. Wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya rawaito yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahab, bai halatta ku siyar da dinare da dinare ba, illa mislan bi misli, sai kwatankwaci da kwatankwaci, iri ɗaya da iri ɗaya. Wala tashifu, kuma kar ku ƙari a kai, ba'duha ala ba'd, kada ku ƙara wani akan wani. Wala tabi'ul warqa bil warq, kada ku siyar da takarda ta kuɗi da takarda, illa mislan bi misli, sai wanda yake iri ɗaya da iri ɗaya. Wala tashifu, kar ku ƙari a kai, ma'ana adadin abin da aka bayar a nan shi aka bayar a can, ba ina nufin iri ɗaya exactly ba. ₦10 na baka, ₦10 na baka, an gane? Wala tashifu ba'daha ala ba'd, kada ku ƙara wa shashi akan shashi. Wala tabi'u minha ghaiban binazikin, sannan idan za ku siyar ko da an samu ikhtilafin jinsi, to kar ku siyar da wanda yake nan da wanda baya. Ma'ana ga naira a nan ana cinikin dala da ita, bai halatta ba. Ina fata an gane karatu. Akwai hadisin da yake cewa cinikin dinare da dinare riba ne, sai dai in ya zama adadin dinarin ka adadin dinari na, komai da komai iri ɗaya, kuma ba a yi ƙari ba, wannan shi yake zama ba riba ba. Haka cinikin naira da naira shi ma riba ne, sai dai idan ya zama iri ɗaya, ₦50 zan baka, ni za ka bani ₦50, wannan ba riba ba ne. Amma in ya zama zan baka ₦50 ka bani ₦60, wannan ₦10 ta zama riba.
Tabbas.
Zan baka dinare 10 sai ka bani dinare 11, wannan dinarin guda ɗaya ya zama riba.
Mm.
Ina fata an gane karatu. Saboda haka in dai ya zama kuɗi iri ɗaya ne, darajar su ɗaya ne, ba a ƙari a kansu. Amma in aka samu saɓanin jinsi a kuɗi, to a daidai wannan lokacin ya halatta a yi ƙari. Kamar misali yanzu zan sai sefa da naira, zan sai dala da naira, zan sai riyal da naira. Wannan ya halatta a samu bambanci na ƙari na kuɗi. Dama kuma ba ƙima su ɗaya ba, ba jinsin su ɗaya ba. Wala'alla zan iya cewa dala ɗaya, duk dala ɗaya idan ka bani zan baka 500. Duk dala ɗaya zan baka 500. Kaga idan ka kawo dala 5 zan baka 2,500. Ina fata an gane. Kai ka bani ₦5, ni na baka ₦2,500. ₦5 na dala misali, dala naira ce a can.
Haka misali idan ka bani saifa jaka ɗaya, zan baka 500. Ina fata an gane. Ita jaka ɗaya a saifa ita ce kamar 1,000 su kenan. Ina fata an gane. Zai da ita saifa wata kuɗi ne mara kai, lissafi biyu ne da shi. Yana da lissafin faran, yana da lissafin dala. In ka ɗauki jaka ɗaya kai mata lissafin faran, za ta baka 1,000, amma a lissafin dala fa 400 ce. Duk abin da aka rubuta a jiki na faran sai ka raba shi gida biyar, sai ka ɗauki guda ɗaya, shi ne kuɗin. Ina fata an gane. Kaga idan na ɗauki 1,000 na baka, sai ka ce 1,000 za ta kai 500, ko a za ta kai 900, ko za ta kai 1,000. Ala ayyi hali ya danganta ga yadda kai. To a wannan ya halatta a samu ne, a samu tafadul, a samu ƙari. Sannan idan za a yi irin wannan cinikin lokacin da suka samu ikhtilafin jinsi, to shi kuma bai halatta a yi ba, sai dai ha'a wa ha'a, ungo karɓi ungo, sai dai a yi cinikin a haka. Bai halatta ba a ajiye dala ko saifa a guri ana yin cinikinta kuma za a ba da naira, sai dai ga naira ga saifar, ana gama sai a ce ungo kai ma karɓi.
Na'am.
Ina fatan kun gane karatu. Amma da za a yi ciniki a ƙofar masallacin nan sai a sha kwana kuma a ce za a je a bayar, ciniki ya ɓaci, sai an sake sabon ciniki. Ina fatan kun gane. Ku kalli shari'ar musulunci, sai ka je gurin canji sannan za a ga wannan kiriki. Za a iya yin canji yanzu yanzu nan kafin awa ɗaya ya tashi a samu ƙari, a ce kuɗin ya tashi yanzu ya zama kaza, yanzu ya yi kaza. Shi yasa kullum su da duniya suke da hannu. Ana yi za a ce to yanzu me ya sauka, me ya hau, eh kaza ya sauka, kaza ya hau. Amma da yawa daga cikin mutanen mu wala wani rashin sani ne, wani kuma sani ne sai ya yi cuta ne. In dai ka je gurin masu canji ba ka tafi da kana da ilimin addini ba, to sai sun sa ka ci riba. Kana zuwa za a ce me kake buƙata? Kaza nake buƙata, mun siyar maka naira kaza kaza, yanzu bari a je a kama. Ina fata an gane. Kaga shi kenan an samu matsala daga tafiya a je a kama, ai an tafi wani guri an dawo. In ya dawo sai dai a sake ciniki, saboda ciniki ya rushe. Dole ya zama gashi a hannunsa, ga naka a hannunka, sai a yi ciniki, sai kowa sai ya ba kowa, shi kenan ciniki ya kullu. Ina fata an gane. Shine annabi ya ce wala tabi'u ga'iban binadidi, kar ku siyar da wanda baya nan da wanda yake nan, bai halatta ba. An gane ko? Haka idan ka dawo nau'i na abinci, duk abin da suke jinsi ɗaya ne a nau'i na abinci, shi ma in aka yi ƙari a kansa wajen siyan kwatankwacinsa da kwatankwacinsa ya zama riba. Duk shinkafa sunanta shinkafa. Ina fata an gane karatu. Saboda haka in dai shinkafa na baka kwano ɗaya, kai ma shinkafa ake buƙata ka bani kwano ɗaya. Ko kwada taka jaka ce, ba wai Jamila ce, babu ruwan addini da magana cewa wannan jaka ce, wannan Jamila ce, wannan jib ce da sauransu.
Duk shinkafa ce.
Ko NSC ka kawo, dole dai kamar yadda aka ba kwano ɗaya na haka za a ba kwano ɗaya nan, ba ta famu.
Na'am.
Saboda jinsi ɗaya ne, duk abu ɗaya ne.
Na'am.
Yawwa, in kun koma hadisin dabino haka annabi ya faɗa masa. Dole jinsi ɗaya ne tare za a siyo. Amma shinkafa da dawa fa, kun ga wannan za a iya yin ƙari saboda ba jinsin su ɗaya ba.
Na'am.
Ba ka dawa kwano biyu sai ka ba da shinkafa kwano ɗaya ko makamancin haka. Amma in dawa da dawa ne fa, ba za ka ce ai tawa ƙaura ce ta fi santsi in an yi tuwo.
Na'am.
Saboda haka dole ka daɗa mun, ba wa maganar mu ba mu san santsin tuwonka ba. Dole ya zama kwatankwacin yadda na baka ni ma haka ka bani. Haka duk wani abu da za ka ɗauka, wannan ayaba ce gaba ɗayanta, in ka bani kaza ni ma in baka, lemo ne haka da sauransu. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah ya sa, Allah ya kiyaye mu gaban fada riba. Na'am.
Malam, dangane da dalar
Na'am.
dala.
Eh.
To malam, misalin yadda mutane yawanci wayansu za a tura su a ce su je su karɓo kuɗi, an turo daga guri ƙasa kaza.
Na'am.
To sai su zo su karɓi kuɗin da yanayin kuɗi irin na naira an canza shi. To yanzu malam, shi mutumin da yake zuwa yana karɓowa Shi da aka turo mai zai canza ta da kuɗin Najeriya. To ya shi akwai shigar riba kenan ciki ko kuma a'a?
Yana magana akan kamar misali masu yiwa aike daga wasu ƙasashe, Allah shi yana Dubai ko yana Amerika ko yana kaza ko yana Saudiya. Sai ke so zai baka kuɗi kai da kake nan gida Najeriya. Ba kuɗin da zai baka ne kaga ba zai baka riyal ko dala ba, ka rasa yadda za ka yi da shi. Dole naira za a baka. To ana haɗa kai da masu ƴan wafa sai a ce ka je gurin wani ka karɓo. Ina fatan kun gane. Yadda za a yi wannan cinikin a samu tsafta a cikinsa shi ne, shi wanda zai turo kuɗi yana da lambar wanda za a karɓi kuɗi a hannunsa. Saboda haka zai ce da shi, da Allah ina so zan aika da 100,000 gida. Dala nawa ne yake 100,000? Sai ce dala kaza ne. A yi rage duk su tattauna su gama abin da za su, sai ya ɗebi kuɗi ya bashi.
Na'am.
Shi kenan an gama ciniki. Kai yanzu idan ka zo karɓa, ajiya ce za ka karɓa ma. Wancan cinikin an riga an gama shi, kai kuma sai ka karɓo 100,000 sai ka yi dawowarka da shi gida.
An riga an gama ciniki.
Dai sun gama a can ba wani abu.
Yawwa, ba zai yiwu ka zo kuma ya ce da kai to 100,000 aka turo maka amma kan ka zo ta ɓaci. Saboda haka yanzu an samu ragi dubu kaza, za a rage 5,000, za a ba zai yiwu ba, an riga an gama wannan aikin.
Na'am.
Ina fatan ka gane. To in an yi haka insha Allahu an guje wa riba.
Na'am.
Amma idan ya aiko maka da kuɗin sai ka tafi kai kuma kana maganan karɓa a daidai lokacin kuma da za ka karɓa sannan za a yi canjin, amma kaga ya zama riba kenan. Saboda an daɗe da wancan wannan kuma sannan aka zo a ƙulla wannan. Allah ya sa mu dace.
Na'am.
Na'am.
Malam, a karatun gaba da aka yi sama, wannan gurin da ake cewa mutuncin mutum musulmi.
Na'am. Na'am.
Mutuncin mutum musulmi shine ban gane karatun na sama, eh.
Na'am. Hadisin da muka karanta cewa mutu riba wancan inna arbar riba irdur rajulil muslim.
Eh. Wacce ta fi muni.
Ina fata an gane. Ma'ana mafi girman laifi da mafi girman abin da zai zama sabo ai shine abin da zai taɓa mutuncin musulmi. Kamar yadda shari'a ta ja hankali game da abin da zai taɓa mutuncin musulmi. To a lokaci guda kuma haka shari'a ta ja hankali game da riba. Ka ashe kenan riba abu ne mai girma. Da aka zo kuma gurin mutuncin musulmi sai aka ce a aisaruha. Ina fata an gane, mafi ƙarancin ta shine kamar mutum ya auri mahaifiyarsa. To ka kalli yadda shari'a ta yi magana akan taɓa mutuncin musulmi. Aka haramta in kai kaza wanda ya kaurace wa ɗan uwansa kasartu damihi kaza kaza, to haka ba za a yaƙe shi ba, ba za a masa kaza ba, za a wulaƙanta shi ba, ba za a yi ka duk shari'a ce ta magana akan wannan, amma kuma sai aka ce shine aisaru. Ina fatan ka gane.
Na'am.
Na.
Malam, sai ta biyu.
Na.
Ga kuma wajen maganar kuɗi, naira. Yanzu mutum yana da naira 500 ta yayyage, sai kuma mutum yana ya ce zai siye ta 400 ko kuma zai siyar da ta 400.
Yana da
Wannan za a iya yin wannan cinikin?
zai sayar da 500 ɗin yagaggiyar?
Eh, ta yayyage, eh, shi kuma ya ce ba shi 400.
Na.
Za a iya wannan cinikin ya ce ya sayar da mai 400 shi kuma.
Da wata 500 ɗin?
A'a, 400 ya siye ta.
Mutum ne yake da 500
Ta yayyage.
Ya ta yi yayi.
ta yayyage sai zo zai sai abu da ita.
Na'am. A'a.
Sai wani ya zo siya.
Sai 500 ɗin.
Yawwa.
Na gane, saboda ta yayyage.
Saboda ta yayyage, za a iya wannan cinikin.
Na. Ma'ana 500 ce ta yayyage. Sai ce to wannan 500 ɗin tunda ta yayyage ta yiwa kai kana da guntuwarta.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? To da haka sai ce zan siyar maka da ita ₦200. Amma ita wannan 500 ɗin da ta yage ai ba 500 ba ce. 500 ce ba wani guntu a ciki. Ko full take.
A'a.
Amma ba ta
Da kaga ba 500 ba ce. Ba 500 ba ce.
cancanci.
Da haka ya halatta kai ka kimanta cewa wannan 500 ɗin ina ganin za ta kai kaza, sai ka sayar masa da ita a haka. Amma inda 500 ce full lafiya lau, ba zai yiwu ka sayar masa ka ba shi ya buƙatarsa. Ina fatan kun gane. Yawwa, tunda kai a gurinka ba za ta siyu ba sai ka nemi cikon sannan za ka iya siye ta. Na'am.
Misali mutum ya zo da kuɗi zai sayi kaya. To su a gurin babu.
Na'am.
Amma
Sai kuma ce wannan cinikin da muka yi na wayar, ga cinikin, ga wayar, sai ka bani kuɗi. Ina fata an gane, ya halatta wannan. Ya halatta, ba laifi ba ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, maganar da aka yi ta wajen banki, wajen banki.
Ta wajen? Na'am.
Misali mutum ne ya kai kuɗinsa da yawa maƙudai, ya ɗan manta da su, yana sane da su a cikin zuciyarsa cewa yana da kuɗi a account. So amma sai aka ninninka masa su na riba.
Na'am.
So wannan kuɗin da ya tashi sai ya ɗauki iya kuɗinsa. Ragowar sai ya ɗauka sai ya koma garinsu sai ya wadata su.
Ya koma garin su.
Eh, misali sai koma ƙauyensu sai ya wadata su da wannan kuɗin riban da aka juya masa.
Na'am, na'am.
To shin shi wannan tsoron cin ribar da ya yi yana da wani kamashi na lada ne kuma?
Malamai suke cewa sun tattauna, wasu suna ganin za ka iya ba wasu, ka iya sanya su a abin da ba za ka mora ba. Ka sanya su a wata harka ko kuma duk wani abu da kai ba za ka mori wannan abu ba. Ya halatta ka iya ka sanya su. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, za a sanya su a abin da wani ma ba zai mora ba ba kai ba. Saboda kuɗi ne dauɗa ce. Misali a sai ƙasa a zubar a kan hanya. Kaga ba wanda za ta dawowa, ba wanda illar za ta zo masa da sauransu. Ina fatan ka fuskanta. Sannan kar ka yi da niyyar lada. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kar ka yi da niyyar za ka samu lada a wannan aikin da kai. Wala'alla ma siyo ƙasar ka yi kawai ka zubar ana aikin gayya, kawai a zuba ta a baje ta a titi. Wa ya siyo ta, ina ta zo ba a sani ba. Kar ma wani ya maka addu'a a kai. Don ba lada. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Malam, ni tambayar da zan a nan shine, to ai an ce wannan riba ce ko kuma kuɗin na dauɗa ne, sai ka ji tsoron Ubangiji.
Na'am. Eh. Eh.
Eh, sai mutum ya ji tsoron Ubangiji ya ƙi ci. To nan Allah ba zai duba shi ya ma rahama saboda wannan jin tsoron nashi ya ba da ya ƙi cin wannan kuɗin riba.
Ya ji tsoron Ubangiji ya yi ne? Ya ƙi ci ba?
Eh.
Ƙwarai kuwa, ai dama kamar yadda na faɗa, ai ba zai ci ba ba.
Eh, ba zai ci ba, amma saboda wannan Allah ba zai iya duba shi da rahamarsa ma ya masa gafara ko ya yafe masa.
Saboda jin tsoron ba zai ci ba saboda riba ne?
Sai Allah ya mai rahama.
Eh.
Sai ya cin ko bai cin ba?
A'a, bai ci ba.
Wai malam, Allah ba zai duba shi ya bashi lada ba?
A ba shi wai lada? A ba lada. Ba lada, maganar lada babu ita. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban.
Illa tayyib.
Allah mai tsarki ne, ba zai karɓa ba sai mai tsarkaka.
Malam, karatunmu na baya ana cewa zai duba wanda ya ci riba kuma dai ya shaida ko ya rubuta.
Alaikum salam. Eh.
To malam, Ubangiji zai hau kan wanda suke aiki a banki ko dai ɓangare masana'antar da suke manoma haka.
‘Yan shara.
Kamar misali wanda iyaye suke suke aikin banki.
Wanda yake sha, yake masu shara.
Ko kuma dai wanda yake aiki a banki, misali wanda yake aiki a banki ko banki suna karɓar riba ko kamfanin.
Eh. Na'am. Ƙwarai kuwa, ya shiga cikin wannan. Ya shiga ciki, shi ma sakatare ne, shi ma muwakkal ne, ko dai ya zama muwakkal ko ya zama sakatare ko makamancin wannan. Allah ya kiyaye. Shi yasa za ga yawanci abin bai cika albarka ba. Na'am, malam.
Tambaya ta a nan shi ne, kamar mutum ne ya ba mutum aiki haka, sai ya ce ya je ya lissafo mai abin da aikin zai ci da kuɗin aikinsa.
Na'am. Na'am.
In ka rubuta mar kamar 200,000 iya kuɗin aikinsa, kuɗin kayan aikinsa, kuɗin aikinka 50,000. To wannan 50,000 ɗin da ka sa, sai ya cire kamar 40,000 ya ce 200,000 ya kuɗin riba. Kuma ya san kuɗin aikinka ya fi haka na wahalar da aka mai. To sai kuma mutum sai in aka tashi a lissafin sai a shigar da adadin kuɗin aikin da ake buƙata a cikin kuɗin kayan aikinsa. Ya halaccin haka?
Bai halatta ba. Saboda an yaudare shi. An yaudare shi kamar an nuna masa lebur ɗin da zai bayar ƙasa da abin da aka karɓa ko sama da abin da aka karɓa a gurinsa. Kaga bai halatta ba. Dole za a fito masa da shi ƙiri-ƙiri. Abin da za ka ba mu kuɗin lebur naira kaza. Ko dai ya yarda a yi aiki ko ya ƙi yarda a ce ka nemi wani wanda zai maka aiki.
Ai matsalar a yanda take, shi yanzu ya san gaskiya ka gaya mai, amma zai ce ma shi saboda a kamfani ne, zai ce in ya baka wannan kuɗin lebur ɗin za a samu kuɗi.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Sai dai dama kafin hakan ta faru bature ne zai ce a cikin kuɗin kayan aiki ka shigar da kuɗin aikin. Su basa sa ido a kan kuɗin kayan aiki sai a kuɗin leban ma'aikata.
Na'am.
Zai gaya ma a cikin kayan aikin nan ka rubuta Dan shigar da kuɗin aikin ka sai ya sama kaɗan a rubutun abin da
A gaskiya bai halatta ba. Sai dai idan kai ne mai sayar da kayan aiki a gunka za a siya, sai ka siya, sai ka ɗora ribar ka.
Kai in ya baka aikin ba shi zai je ya siyo kayan aikin ba.
Na.
Kuɗin zai baka, ka je kawai ka yi aikinsa ka dawo.
Na. Eh, kuɗin ai a baka kuɗin shine an baka an aike ka ka siyo kayan aiki ne, kaga wannan kai ɗan aike ne, baka da riba. Kai ne kake sayar da kaya, kaya za a siya a gurin ka, za ka iya ƙara kuɗi a
Inda kuɗinka za ka sa za ka yi aikin fa.
Na?
Kamar da kuɗinka sai kayan aikin ka kai mai, sai ya baka da kuɗin aikin ka dawo.
Ka ga wannan ba magana lebo.
Eh, a.
Ƙwarai kuwa. Ba magana lebo. Aiki ne zan yi shi a naira kaza. Kawai haka na rubuta. Kuɗin aiki da kuɗin kayan aiki da komai yana ciki. Aka amince maka aka shi ke. Aikin nan zan yi shi a naira 200,000. Kuɗin kayan aiki da kuɗin aiki a haɗe. Baka faɗi kaza ne kuɗin aiki, kaza ne kuɗin kayan aiki. Wannan ya halatta.
Ai dole sai ka zo musu da shi a rubuce wannan adadin abun da
Kurman baki. To kaga wannan shine ai saboda ka a cuce su ne suke haka, ko ba haka ba? Saboda haka ba kuma yadda shari'a za ta ba da dama a cuce su. Kai ne ruwanka ne ka yadda a wannan lebo ɗin wanda yake ƙasa, ruwanka ne kuma ka nuna a gaskiya ni ban yadda ba. Sai dai ko a ƙara mun ko kuma ba zan iya yin wannan aikin ba. Ya danganta da yadda mutum shi ya zaɓa wa kansa.
Na.
Allah ya rufa asiri. Na'am.
Malam, mutum ne ba shi da lafiya kuma ba iya sallah.
Na'am.
Amma malam, za a iya rama mai sallah ko kuma eh kuma
Sallah? Wace irin rashin lafiya yake?
malam, bai ma da yake ba.
Bai san a halin da yake ba.
Bai san halin da ba shi da iya ce malam za a iya rama mai wannan sallah ko kuma samu sauƙi.
Na'am. Mara lafiyar da bai san a cikin bai san a hayyacinsa ba, a hayyacinsa yake ba, afuwa. Bai san a halin da yake ba, ba zai yi sallah ba, amma ya samu sauƙi sai ya rama. Ina fatan ka gane. In ya samu sauƙi sai ya rama. Kuma wani ba zai masa ba. Wani baya rama wani sallah. Amma dai yana da uzuri tun da gashi ba shi da lafiya, ba kuma zai iya yi ba. Na'am.
Malam, ba zai shiga cikin hadisi ne wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ɗauke, ba zai shiga cikin hadisi ba ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ɗauke
Na'am. Eh.
mahaukaci wanda ya suma da yaro ƙarami sai ya
Ai shi ba suma yake ba.
Rashin lafiya ne wannan.
Rashin lafiya ne, ba suma yake ba.
Suma ne ko?
In ka suma sannan ka san ba ka cikin hayyacin ka.
Eh? Na'am.
Rashin lafiya ne ba su baya suma.
Yauwa, sannan abin da zan nabbaha ko in ƙara maka shine in dai yana da ikon da zai motsa baki ko a yi masa sannu ya amsa, kaga wannan zai iya sallah.
Ba a ce mara lafiya ana faɗa.
Mahaukaci lafiyar sa.
Ba sai lallai ya tashi ya yi ruku'u ko ya yi sujjada, yana kwance da ido ma zai iya yin sallah. Sai ɗan rintsa idonsa kaɗan yana suratul Fatiha, sai ɗan rintsa idonsa kaɗan yana karatun sura, sai ɗan rintsa idonsa kaɗan ya yi ruku'u, ɗan rintse kaɗan ya ɗago har a idar da sallar. Amfanin mai jiya sai ya rinka tuna masa. In ya fara zafin ciwo ya tashi kaza ya ɗan fara ya riƙe gurin, sai ya tsaya yana sannu sannu. In ya lafa sai ya ce to ka fara sallah fa, ka yi raka'a ɗaya, maza ka ƙarasa. Sai ya ta tuna masa da haka har ya
Idan zai rama sallah kuma fa, in zai zo ya rama sallah,
Na?
Zai rama idan zai rama sallar.
ya zai rama sallah?
Duk wanda sallah ta wuce shi zai rama ta a lokacin da ya tuna ta ko lokacin da ya samu dama. Kawai zai rama ta gaba ɗaya. Duk wanda ta wuce shi zai rama. Allah ya sa mu dace. Malam Adam, bari mu rufe da kai. Na.
A kan maganar riba ne da kai. Na ji kana maganar bankin musulunci.
Magana?
Maganar bankin musulunci a nan Najeriya.
Na. Na.
Kuma duba da yanzu in ka je ka sa kuɗinka a wannan bankunan, in ka sa 500,000 ko 200,000, idan an ɗau wasu lokuta za su turo ma da wasu kuɗaɗe na cewa wannan ribar ka ce.
Eh. Na.
Amma misali Jaiz, ni dai shi na sani ana ce masa ba bankin musulunci ba.
Eh.
In ka sa kuɗinka ya ɗau wani lokaci, duk wata akwai shares ɗin da za a turo ma.
Na.
Shi wannan ba za ka kira shi riba ba.
Yana magana akan cewa kamar misali mutum ya sa kuɗinsa Jaiz, lokaci-lokaci sukan turo da riba. Wannan bisa yarjejeniyar da kuka yi da su wajen cike fom. A wajen cike fom na Jaiz akwai irin su mudaraba, irin su kaza da su ta yiwuwa ka cike wani abu a ciki. Cewa wannan Za a rinka juya kuɗin ka ne. Sannan duk sanda aka juya ribar in aka kawo, kana da percentage kaza. Wata rana, Allah ya kiyaye, ba na fata, za ka iya ganin na asara. A yi maka alert cewa an yi kasuwanci da kuɗinka an faɗi kaza, percentage kaza aka cire a cikin. Wannan shi ne daidai a shari'a. Amma ka ga ragowar bankuna su sai dai zallar riba, ba za a taɓa maka alert na asara. Saka wannan ya halatta ba.
Ai, ba su yi provide ɗin wannan wurin na yarjejeniya ba.
Eh? Akwai shi a jikin form ɗinsu, komai suna sawa. Ka san ba kowa ba duk abin muke daki daki ba.
Na duba shi ne, ban gani ba inda suka.
Ba gani ba, to ko ba bankin ka tuntuɓe su wani irin nau'in na kasuwanci aka sanya ka kake samu riba, za su maka bayani. Ka koma ka tuntuɓe su, za su ma bayani insha Allah. Akwai nau'in kasuwanci da suka sa.
Malam, account ma suna da wajen kala tara.
Da kyau, ka gani?
Eh.
Ka gani, ka koma ka tuntuɓe su za ka ji.
Saving account ne, normal saving account ne wannan.
Savings ɗin guda huɗu ne.
Sosai, za su maka bayani.
Ba ban zaɓi ba, kawai ni na cika saving.
Yawwa, ka cika saving baka san wanne
Sai su gaya musu ce, shin kana so riba ta shigo ne ko ya?
A'a.
Yanzu sun zare mun asara, kaga zan ci
Tambayar da Malam Bello ya
Amma kuma riba ta shigo ba.
500 ɗin ta yayyage, sai a sa ta a yi
Na. Sai aka sai ƙimar ta.
To malam, ya za mu kuma maganar da manzala a wannan hadisin wala tabi'ul warqa bil warqi illa mislan bi misli?
Na, ai wannan ita ba ta cika ba, ba 500 ba ce ta
Takarda.
Dama da yarjejeniya suke kasuwanci.
kai ta. 500 ce wacce take one kobo ba ta cika ba.
Ɗari ce
Kaga kimar da aka siya don ba ta cika ba.
Babu guntu a cikinta. Sai idan kashi ba za ka yi, ba ta kasu ba.
Na?
Cikakkiya kawai ɗan yayyagewa ta yi, shi mutum ne zai je ya gyara ta ya
In dai za a iya kashe ta a yanayin ta na